In ya zo ba sai kun makala nan ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bisa dogon lokuta da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya ɗauka na wannan lakca, za mu takaita bayanin a takaici. Mai magana Alkali Abubakar Salihu Zaria. Muna kira da babban murya ga al'ummar jihar Kaduna gabaki ɗaya. Idan Allah subhanahu wata'ala ya raya mu rana ita yau, ranar Asabat 11 ga watan 3, 2023, a zaɓen gwamna a fito a zaɓi Malam Uba Sani bisa dalilai kamar haka. Matuƙar mafita muke neman ma al'ummar jihar Kaduna, to zaɓen Malam Uba tare da bibiya da addu'a bisa kyautatawan zato da muke masa shine mafi alkhairi. Ba ma duba jam'iyya, a PDP mutum ya fito, a APC mutum ya fito, a APGA mutum ya fito, a NNPP mutum ya fito, cancanta muke dubawa da mafitar al'umma. An samu kusakurai a cikin jam'iyyar APC kamar yadda aka samu kusakurai a jam'iyyar PDP a baya. Waɗannan jam'iyyu, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha, ba inda Allah ambaci APC a Alƙur'ani ko PDP. Saboda haka a cikin APC za a iya samun mutanen kirki, a cikin PDP za a iya samun mutanen kirki. Wa anna minna salihuna wa minna duna zalika amma kunna tsara'ika qidada. Dalilan da yasa muka ce a zaɓi Malam Uba Sani suna da yawa. Na farko, ya taɓa yin majalisa, ya tafi sanata, kuma mutum ne wanda yake da kishin al'ummarsa da yankinsa da addininsa. Cikin abubuwan da Malam Musa ya faɗi, wannan interest da Sanata Uba Sani ya zo, ba musulmai ne kaɗai suka ci gajiyarsa ba, har kiristoci sun ci gajiyar wannan interest ɗin da ya sa aka cire akan bashin da ake bayarwa. Abu na biyu, ni na san Malam Uba Sani domin mahaifanmu ɗaya, ɗan Zariya ne ni, shi ma ɗan Zariya ne. Mutum ne wanda Allah maɗaukacin sarki yawa baiwa da istiƙama. Duk abin da ba zai yi ba, kowaye ya zo ya tsaya a gabansa ba zai yi ba. In zai yi abu kuma zai yi. Kowa ya ji tun daga ran da aka fara mulkin dimokuraɗiyya, duk sanatocin da aka tura daga nan jihar Kaduna, banda Sanata Dalhatu Sarki Tafida, babu wanda ya motsa majalisa a jihar Kaduna irin Malam Uba Sani. Sannan idan fa ta ɓace za mu fasa kwai. Idan fa ta ɓace za mu fasa kwai. Dan babu wani wanda muke jin tsoro wallahi. Matuƙar Kiristoci na da damar su ba da umarnin nasu a zaɓe shi, to mu musulmai muke da haƙƙi, muke da ‘yanci mu ce a zaɓi namu. Domin ko a demokaradiyyar ma majority yanzu mu a jihar Kaduna Har akwai wani ɗan rainin wayau ma wanda ba musulunci yake yi ba, yana da bakin da zai fito ya mana magana. Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, tsakin kuka da ranarka, akwai tsiyarku akwai ranarku, amma tarihi ba zai manta da Malam Nasiru a jihar Kaduna ba, yancin da ya neman mu addinin musulunci. Kuma ko ta dalilin samun zaman lafiya da muka yi a kudancin jihar Kaduna, ya kamata mu dubi Malam Nasiru maganar da ya cewa duk kusakuran da ya yi, Malam Uba idan ya zo zai gyara. Kowa ya sani daga cikin mutanen da suka sha azabar APC, ni wa nahnu ala zalika mina shahidina. An yi lokacin da sai da zaman ƙasar nan ya gagare ni, sai da zaman ƙasar ya gagare ni. Ga Malam Musa, muna Khartoum a Sudan, Jami'a Ifriqiya al'alamiya, musiba ta ishe ni, nace malam zan yi Uganda. Saboda haka mu ba fati muke dubawa ba, ba mutum muke dubawa ba, muna duba cancanta ne. Kuma maganar da ake ta faɗi, sun ja kaya, Allah ya kawo kayan. Ai jan kayan ba haramun ba ne, Ubangiji ya kawo kayan. Amma wallahi ku sani cewa muna da yaƙini za mu maimaita wannan maganar a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Mun fito mun gaya muku gaskiya, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Matukar aka samu matsala ba mu baiwa addinin musulunci kishi ba da dama da muka samu, to fa satazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibad. In har a majalisar Annabi Muhammad za a iya samun munafukai, to ku gaya min a jam'iyyar da ba za a iya samun munafukai ba. Duk musibar da muke ciki yau a cikin Najeriya, aljanu ne ke gane mana azabar ko mutane yan uwanmu? Muminai ke gane mana azabar ko munafukai? To idan aka kai mu bango za mu fasa kwai. Mun gaya muku gaskiya, wanda ya cancanta a zaɓe shi a jihar Kaduna shine Malam Uba Sani. Muna roƙon Allah ta dalilin sa dan ɗaguwar addinin musulunci Allah ya bashi nasara. Duk masu ƙulla sharri dan a kayar da musulunci Allah ya kunyata su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai yan uwanmu na jihar Taraba, yan uwanmu na jihar Taraba, yan uwanmu na jihar Taraba, Malam Musa muku nasiha, ni fada zan muku. Malam Musa muku nasiha, ni fada zan muku. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi amfani da damar da Allah ya ba ku, ku taimaki addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, laisa minna man da'a ila asabiyya. Duk wanda yake kira zuwa ga kabilanci, annabi ya ce baya tare da mu. Amma mu sani addinin musulunci ba a yin shi 90% ko 80 ko 70 ko 60 ko 50 ko 40 ko 30 ko 20 ko 10%. Ana yin addinin musulunci ne 100%. Shi yasa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fis silmi kafa, ku shiga addinin musulunci 100%. Nan jihar Kaduna da muke kira a zaɓi Malam Uba Sani, a APC yake. Wanda muke kira a zaɓa a jihar Taraba a NNPP yake. Akwai alaƙa tsakanin NNPP da APC? Kaga mu ba wai muna duba jam'iyya ba ne, me muke dubawa? To saboda haka wannan bawan Allah na jihar Taraba shi ya cancanta, shi kuma ke da haƙƙi, domin shi ne musulmai, kuma mu musulmai mun fi kiristoci yawa a jihar Taraba. Kun ga yadda suke fitowa ƙuri-ƙuru suna cewa zaɓi mutanensu. Har kan mata ware wakilinta wanda take so a zaɓa. To mu ma musulmai mun ware Alhaji Muhammad Sani Yahaya da ya fito a jam'iyyar NNPP, ku zaɓe shi a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Taraba. Daga ƙarshe ina kira ga attajiranmu fitattu musulmai irin su Alhaji Aliko Dangote, irin su Dahiru Mangal, irin su Abdulsamad Buwa da sauran ƙudarin masu kuɗaɗe da muke da su ɓoyayyu da bayyanannu. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, Ku ji tsoron Allah, ku taimaki addinin Allah. Ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Waɗannan kafiran da kuke gani, arnan nan na ƙasar nan, wallazina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasaratan thumma yughlabuna. Ku yi amfani da damar da Allah subhanahu wataala ya baku. Duk hanyar da za ku yi ku taimaki addinin Allah, mu samu, mu ma mu samu ƙwaƙwaran wakilcin musulunci a jihar Taraba ku yi. Mun ga abubuwan da kuke yi idan sha'anin dukan ku sun taso iku iku. Ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi da kuke yi, to ku zo ku ƙarfafa addinin Allah. In ma ba za ku ba shi kyauta ba, to korance ne ku taimake mu la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta danne kafirci da arnanci. Daga ƙarshe ina mana nasiha al'ummar Najeriya gabaki ɗayanmu, ga yanda Allah ya hukunta zaɓen shugaban ƙasa. To mu musulmai ne masu imani, kuma daga cikin rukunin imanin ma akwai imani da me? To mun anshe ta hannu biyu. Allah ya sa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya zame mana alkhairi. Dukkan wani ƙuduri na alkhairi akan arewacin Najeriya da addinin musulunci da musulmai, Ubangiji Allah ya taimake shi a kansa. Duk abin da aka shirya wanda ba na alkhairi ba, Allah ya kame hannunsa. Allah ya azurta shi da makusanta na ƙwarai. Allah ka azurta shi da makusanta na ƙwarai. Allah ka azurta shi da makusanta na ƙwarai. Duk waɗanda za su ba shi mugunyar shawara don mu koma gidan jiya ko mu shiga musiba, a arewa suke ko a kudanci, in masu shiryuwa ne Allah ya shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya sa suna cikin mitin, Allah ya aika girgizan ƙasa. Idan suna kan hanya, Allah ya sa wata tirela burkin ta ya barce, Ubangiji Allah ya sa ta nike su. Ya Allah ka jarabce su da hauka su yi wanka da koko. Duk wanda za a haɗa baki da shi a jefa mu cikin masifa, Allah ka ɗora mai cutar da ba ta da magani. Allah ka haɗa su rigima isu isu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.